Agnaka. In Allah ya yi nufi dalilin auren ka huta, amma dai babu yadda za a yi kai auren ka kasa riƙe iyali. Wa a'lama annahu sababun li nafyi al-faqr wa qad yujadu fil kharij kaseerun min al-fuqara. Yace ana iya samun talakawa da yawa sun yi auren, la yahsulu lahum al-ghina idza tazawwaju, sun yi auren amma ba samu wadata ba. Amma kar ka ɗauka wannan alkawari na Allah ba daidai ba ne, alkawarin Allah yana nan. Abin da yasa ba kowa zai auren ya samu wadata ba, saboda abu ne wanda ya shafi mashi'atullah, wanda Allah ya yi nufin ya jarabce shi, to zai iya maka jarabawa bayan ka yi auren saboda ya ga haƙurinka. Amma ƙa'idar aure umuman ita ce abin da Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, duk wanda ya yi aure to Allah zai wadata shi. Saboda ka sau da yawa za ka ga talaka mai mata ya ciyar da ƙattai biyar waɗanda ba su yi aure ba, kuma bai da wata sana'ar kirki. Wannan ikon Allah ne. Shi yasa Sayyiduna Umar ya ce ajabul li imri'in kaifa la yargabu fil ba'ati. Abin mamaki ne ga musulmi ya ce bai sha'awar yayi aure saboda tsoron talauci. Sai ce shi ko Allah ya ce in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi, in talakawa ne Allah zai wadata su, in ji Allah. Su kaga kenan babu maganar talauci ta sashin aure, saboda babu mai riƙe ɗan adam in ba Allah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke azurtawa, shi ke talautawa. Wannan shine.